To a ci gaba da kawo muku yadda take wakana a can ƙasar Abrikos a gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON da ake ci gaba da fafatawa. Inda a yau wasa da aka fafata tsakanin mai masaukin baki wato ƙasar Abrikos da kuma Mali. Wato ƙasar ta Abrikos sun sake tsallake rijiya da baya bayan da ɗan wasan Abrikos wato Tia Kit ya jefa wa Mali ƙwallo a ƙarshen zangon ƙarin lokaci. Wannan dai nasara ta ƙasar Abrikos mai masaukin baki ta sa ta yi waje da ƙasar Mali bayan da suka shafe mintuna kusan 120 ana fafatawa. Tunda aka yi waje da ƙasar Mali daga gasar, inda kuma ƙasar ta Abrikos mai masaukin baki za ta haɗu ne da ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, inda kuma Najeriya wadda ta fito a jiya ita ma za ta haɗu da ko dai ƙasar Cape Verde ko kuma ƙasar Afirka ta Kudu wanda suke tsaka da fafata wasa a daidai wannan lokaci. To da wannan kuma bari mu tsallaka Turai, inda aka bayyana cewa to tsohon ɗan wasan Everton da kuma Manchester United wato Moreno Fellaini ya sanar da yin ritaya. Dan wasan mai shekara 36 wanda ya bugawa tawagar Belgium wasa 87 da zuwa gasar kofin duniya karo biyu ya bar yi wa ƙasarsa ta mola a shekarar 2019. Fellaini ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Standard Liège a shekarar 2008, daga nan ya je Manchester United a shekarar 2013, sai kuma ƙungiyar da ke buga gasar China wato Shandong a shekarar 2019. Dan wasa Fellaini ya buga a ƙasar Belgium wasan Olympic a shekarar 2008 da kuma gasar Euro ta shekarar 2016 da kuma gasar cin kofin duniya a shekarar 2014 da kuma shekarar 2018. Ya yi karawa guda 141 a gasar Premier League a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da cin ƙwallo guda 25 da baya da taimako guda 14 a dai gasar ta Premier League. Dan wasa Fellaini ya zura ƙwallo guda 22 a raga a karawa 177 a dukkanin fafatawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ya taimakawa ƙungiyar ta lashe kofin FA a shekarar 2016 da kuma gasar Europa League EPL Cup a shekarar 2017 a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. To anan kuma an bayyana cewa hukumomi a gasar La Liga ƙasar Spaniya ta kira ƙwararre da zai fassara mata kalaman da ɗan wasan Real Madrid wato Jude Bellingham ya yi ta hanyar motsa leɓensa da ake zargin ya ci zarafin ɗan wasan Getafe wato Mason Greenwood. Hukumomi a La Liga ta ƙasar Spaniya ta sanar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Getafe ce ta shigar da ƙorafi, saboda haka za ta yanke hukunci ta sauraron shaidun da suka ji abinda ɗan ƙwallon na Real Madrid ya faɗa da kuma abinda ƙwararru suka bankaɗo. Lamarin ya faru ne bayan da ɗan wasan tawagar Ingila wato Jude Bellingham ya yi wa Mason Greenwood ɗin keta a gasar La Liga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe da ci 2-0. An da bayyana cewa to dan wasa Greenwood mai shekara 22 ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe kan yarjejeniyar buga wasannin aro zuwa ƙarshen kakar bana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United daga 1 ga watan Satumba bara. Cikin watan Agusta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta sanar da cewa ɗan ƙwallon zai motsa sakamakon da suka cimma matsaya bayan da aka kammala bincikensa kan laifin cin zarafin wata mata. Daga baya ne aka soke dukkan tuhume-tuhumen da aka yi wa ɗan wasan wato Greenwood a cikin watan Fabrairu da ya shafi fyaɗe da kuma cin zarafi. An da bayyana cewa to dan wasa Greenwood wanda yake da kunshin yarjejeniya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da za ta ƙare a shekarar 2025 ya ci ƙwallo shida a wasa guda 21 a kakar nan. Kazalika ɗan wasa Jude Bellingham mai shekara 20 ya koma Real Madrid kan fara kakar bana kan kuɗin da ya kai fam miliyan 88.5, wanda ya ci ƙwallo guda 18 a wasa 27 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To a fagen cinikan 'yan wasa kuwa an bayyana cewa ɗan wasan gaban Faransa wato Kylian Mbappe mai shekara 25 ba zai koma taka leda a wasannin Premier ba a kakar da take tafe, saboda yana gab da yanke shawara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain din ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa to kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ya nuna aniyar ci gaba da amfani da golan Ingila wato Aaron Ramsdale mai shekara 25 a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta samu labarin cewa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon wato Ruben Amorim mai shekara 39 a shirye yake ya tattauna game da makomarsa a bazara mai zuwa a cewar jaridar Team Talk. Yayin da shi kuwa tsohon ɗan wasan Manchester United wato Wayne Rooney aka bayyana cewa yana sha'awar bin sawun tsohon abokin wasansa a ƙasar Ingila wato Steven Gerrard ta hanyar aiki a ƙasar Saudi Arabia a cewar jaridar Sun. Yayin da aka bayyana cewa wato Gary O'Neil ya ce wataƙila ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolverhampton Wanderers ta rasa maki guda 10 a kakar wasanni mai zuwa idan ta saɓa wa ka'ida ta aron ɗan wasan Albania wato Armando Broja ɗan shekara 22 daga Chelsea a cewar jaridar Mail. Yayin da kuma aka ƙara bayyana cewa wato hukumar ƙwallon ƙafa Hukumar ƙwallon kafar Ghana na sha'awar ɗan wasan tsakiya na Manchester United, wato Kobbie Mainoo, ɗan shekara 18, akan ya koma ƙasar haihuwarsa domin ya yi mata wasa bayan ya yi wa tawagar matasan Ingila wasa, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyoyin ƙwallon kafa guda 26 daga sassan duniya sun yi wa tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ƙasar Ingila, wato Jesse Lingard, mai shekara 31, tayin ya taka musu leda, a cewar jaridar Mail. Yayin da kuma aka bayyana cewa wato ɗan wasan tsakiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da kuma ƙasar Spaniya, wato Bryan Gil, mai shekara 22, ya yanke shawarar amincewa da tayin da wasu ƙungiyoyi suka yi masa, ciki har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, na karɓar aro a kasuwar sayar da 'yan wasa na watan nan da muke ciki, a cewar Fabrizio Romano. Yayin da shi tsohon kocin Roma da kuma Manchester United, wato Jose Mourinho, ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia ta yi masa, a cewar jaridar Standard. To a jerin jadawalin wasannin da aka fafata a gasar Premier League din ƙasar Ingila, wasanni masu zafi da aka fafata a yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, an tashi canja ne da ci 2-2, yayin da shigo wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da kuma Crystal Palace aka tashi da ci 4-1, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ɗin ta yi nasara. Shigo wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da Fulham an tashi canja ne da ci 2-2, yayin da shi ma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da kuma Luton Town aka tashi wato kunnen doki da ci 4-4. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da kuma Aston Villa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da ci 5-0 a gasar ta Premier League din ƙasar Ingila. Yayin da kuma a wasan da za a fafata a gobe, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wadda ita ma za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham wadda za ta tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ke gida da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. La Liga ƙasar Spaniya kuwa, a wasannin da aka fafata a yau din, wato tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuma Deportivo Alaves, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves da ci 3-1, yayin da wasa tsakanin Granada da kuma Las Palmas aka tashi kunnen doki da ci 1-1. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia da kuma Almeria, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria da ci 2-1. A wasan da za a fafata a gobe kuwa a dai La Liga ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal ce za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz, sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da kuma Celta Vigo, sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da kuma Getafe, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta barje gumi ne da takwarta ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlético Madrid. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.